Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa kan shirinmu na Tsarin Safiya tare da ni Khadija Kubra Kailan. Kamar kan fa saba kawo muku kowane ranar Litinin har zuwa ranar Juma'a. Yau kuma na kawo muku another edition of Tsarin Safiya, which happens to be the 1st April 2024. A lot has happening over the weekend. Mun gani kamar Bawumia ya tour Kwahu, sannan kuma mun ji wasu kalamun da Bryan Acheampong ya yi regarding not handing power to the NDC, kuma youth organizer shi kuma shi ma ya ba su reply. Also kuma in Kwahu mun ji Dr. Mahmoud Bawumia wai he's ready to work, he doesn't need any, ya ke kiran shi, honeymoon period. Muka shiga cikin newspaper review segment, mun kawo muku details about all these stories in da yake ya happen over the weekend. Amma na farko, lokaci ya kai mu kawo muku motivational quote mu na yau. Lokaci ya kai mu kawo muku motivational quotes. Passion first and everything will fall into place. Passion first and everything will fall into place. The nutshell, the way ya kamata mutum komai da zaka yi ya kamata ka samu, you should have the passion for it. Without passion, it's difficult to make things work. But the moment you have passion, the zeal to do something, then obviously you get it done no matter what. It's a Holly Home way. Passion first and everything will fall in place. Ko aiki za ka yi, ko school za yi, ko wani sana'a kake son ka koyi, ya kamata ka, I don't know how to say, but then ya kamata ka ji daɗin yin abin nan. When you have the passion, then it make it very easy for you to be able to go ahead with whatever you've planned to do. It's a motivational quote mu na yau wai passion first and everything will fall into place. I hope quote mu na yau ya bar mu we learn something from it and then know that whatever we do, we have to be passionate about it, because with passion, you drive your own force. So away from motivational quotes, mu she mu kawo muku the weather update report. Let's see how the weather is going to be today and all the various 16 regions. Let's see how za mu samu weather mu na yau, an yi muna rana ko an yi muna. It's 1st April. Ko ya aka yi, this period we might be experiencing some little little rains here and there, but as it stands, I'm going to back one information unless we go to the Ghana Meteorological Service mu baku wannan updates. And that was the weather report from the various 16 regions. Da muka gan kamar it's going to be mostly sunny in all the regions. As it stands now, dai ko ya aka yi, as we move on, mun gan kamar we have some showers because we are in April, and then ya kamata ko take some necessary precautions. But away from weather reports mu, today happens to be 1st April, and then duka mu mun san kamar every year ko on 1st April happens to be April Fool. Yau da question da muke tambayan ku da safin gani, what has been your worst kind of April Fool? Wani cikin wani April Fool aka yi ma ya ji ma ya yi ma ciwo sosai, ko kuwa wani cikin kai ma wani ka samu nasarar? So we want to hear from you. You can join us in our conversation kan social media platforms mu, kan Facebook kuma kan YouTube, sannan kuma on Instagram and Twitter. Kuma ku ya ku send muna numbers mu, ku ya ku send muna message ku kan WhatsApp number mu 055 3683010, 055 3683010.
Kuma as we go on, mun buɗe phone lines ku wanda kuke son ku shiga cikin da views ku regarding the worst kind of April Fool da kuka taba experience. Kuna gan kamar April Fool yana da muhimmanci ko kuwa a bari, sabida sometimes yana kawo damuwa sosai. And then on that being said, kuma ku ya ku shigo muna da views ku kan the same number, which is 055 3683010, 055 3683010. Nan ga dai za mu kawo muku, za mu je a little break, muka dawo mun kawo muku a wani super headline segment. Kasance tare da mu.
Marhaba, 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 marhaba.
Muna maka marhaba zuwa wannan wata arziki, marhaba. Muna maka marhaba zuwa wannan wata alfarma, marhaba.
Ina mai ƙarfafa maka Ubangiji ya zati, na imani da kai kama azumin ga mun dace. Da albarkacin ka da mu fara da bismillahi, aka za mu gan ƙarshe kuma da alhamdulillahi. Welcome the great month, muna maka marhabi shahrul Ramadan. Welcome the great month, muna maka marhabi shahrul Quran.
Subhanallahi walhamdulillahi, sai marhaba da zai shahrul Ramadan. Subhanallahi walhamdulillahi, sai marhaba da zai shahrul Quran. Shahrul Ramadan. Shahrul Quran.
Kai dai ka lura fayin ya kai Ramadana, komai na sakewa da gangan jikinka, gabobin jikinka shi ta salati yana cewa marhabi da zuwanka. I wanna make use of this year Ramadana. I dedicate myself to Almighty Allah. Ba na so ta wuce na zo na dinga fama. Faɗi ka tashi nan da nan na dinga wala. Don wannan wata mai albarka, da albarkacin sa ka daure duka shetanai fa. Mu sani fa, Allah ya mana wannan duka. Yanda za mu kokarta kara bautata masa. Ya Rabbi Allah. Sahili yana mini ciwa zumi ta kusa ƙarshe. Bana son koma gidan jiya karki je. You are my savior Ramadana karki je. Karki banni da waye. Yana mini ciwa zumi ta kusa ƙarshe. Bana so koma gidan jiya karki je. You are my savior Ramadana karki je. Karki banni da kewa.
Karki barni da kewa.
Karki banni da waye.
Karki barni da hawaye.
Karki banni da kewa.
Subhanallahi walhamdulillahi, sai marhaba da zai shahrul Ramadan. Subhanallahi walhamdulillahi, sai marhaba da zai shahrul Quran. Shahrul Ramadan. Shahrul Quran.
Yau masu kallo, barkanmu da dawowa. A daidai wanga lokaci za mu kawo muku newspaper segment muna za mu samu muku stories from our online segment. Besides, yau ya zama holiday, 1st April, yan waye mu yan Christian suna su ma suna da ta'adar su da su suke celebrate, and because of that ya bar yau holiday. Amma dai still, yeah, we have to bring you the newspaper review segment da za mu fara with citinewsroom.com. Earlier na ce Bryan Acheampong an same shi ne ce kamar he's not going to na ce Bryan Acheampong, Opare Addo ya respond to Bryan Acheampong da ya ce kamar bayan da za a yi to hand power to the NDC should they win or lose the election in 2024. Apparently, Opare Addo, wanda ya zama youth organizer na NDC, shi ma ya respond shi Bryan Acheampong da ya ce kamar da ko ya aka yi sai dai if he's a man, like if he's a man, He shouldn't hand over power. Ya gan kan da za su kare cikin kasan ga. So his caution ya throw jab to shi Bryan Acheampong. Bryan Acheampong kuma Abetifi MP ne da ya yi wanga statement heading towards 2024 election. Such state utterances na muna kaman bai dace ba a ce kaman a politician, or let me say political leader, usually makes such comments inda muke so mu refrain in bringing panic and then chaos in the community. Sannan kuma, still on the 2024 polls, NPP will not hand over power to NDC, Bryan Acheampong. I mentioned this earlier. And then I'm ready to work hard. I don't need a honeymoon period. Bawumia kuma kenan lokacin da yake Kwahu shi, and then also pledges to break the eight. And then still with the NPP, supporters push for Nana Toshi as Bawumia's running mate. And then NDC kuma wai, John Dramani Mahama, flag bearer NDC kuma wai, the next NDC government will have the youngest cabinet. That is it from the camp of the NDC. Kuma muka duba waɗansu social issues da safin ga wai the North East Regional Health Director Dr. Ibrahim Mahama Abubakar kuma ya disclose kamar waɗansu challenges na damun su da yake bar aikin su na hospital na musu wuya. So these are some of the top stories na kan Citi Newsroom. And away from Citi Newsroom, muka je kan 3news.com kuma mun ga kamar wai power outages in hospitals shouldn't happen again. Wanga President Ghana Registered Nurse and Midwifery Association kenan da ta yi wanga statement regarding the incident that happened daga Tema General Hospital, inda muka ji kamar wata mata mai suna Rashida ta rasa 3 days old baby ta due to power outages, even though hospital sun kawo press release suka debunk wannan statement. And then still on the nurses kuma, sun advocate kamar at least aka ba su salary su ya peg to 10,000 cedis, it will be helpful to the nurses. As it stands now, then the average nurse take home 2,500 cedis every month. So this is from the camp of the nurses. Sannan kuma muka je in other stories kuma mun ji kamar Reverend Owusu Bempah, mun san shi like quite vocal in politics, kuma a sympathizer of the New Patriotic Party, inda ya ce kamar ya commend Bawumia, inda ya ce kan Bawumia is a good man with a good heart. And then Attorney General kuma is indicted with many suits arising from wrongful exercise of discretion by police, Damitos Dampare. So these are also some of the stories in the ke make headlines on 3news.com. Kuma mu ma muna so mu ji ra'ayikan ku kan some of the stories, especially with the power outages in da ke happen in the hospitals. How are we going to solve that? Ya za a yi manyan mu su try to handle this so kar wannan incident that happened daga Tema General Hospital? This is one of just it's one of the incident that happened. We don't know when suka happen, amma bai zo cikin media balle a yi maganin shi ba. Isa ya za a yi a try a prevent all this from happening? So this is it from our newspaper, our headline segment na kan Tsarin Safe from 3news.com, kuma sannan kuma from citinewsroom.com. Ku kasance tare. Kuma question mu kuma na yau kuma shine, what has been your worst kind of April Fool da aka yi ma your holiday? And then it's just going to be the holiday edition na kan Tsarin Safiya. Mu yi fira, we want to hear from you. What has been the worst April Fool da aka yi ma? April Fool na yana da muhimmanci ko kuwa a bari, sabida sometimes yana kawo damuwa among people or friends ko kuwa in the society? Muna son mu ji ra'ayikan ku. Kun ya ku send muna messages ku kan 0553683010, 0553683010, ko kuwa ku bar muna comment ku kan Facebook page mu kan Baina TV akan Facebook, ko kuwa on Twitter, Baina TV. We read all for you. Kuma Tsarin Safiya supported, mun ce kamar makeup da muke amfani da shi cikin gidan ga, matan duka muke amfani cikin gidan ga, is all sponsored by SS Beauty. SS Beauty suna Nima Alaska. Inda kuna son everything skin care which happen to be authentic from all the known brands, all the foreign brands, za ku yi amfani da su, ku visit SS Beauty daga Alaska, Nima, ko kuwa kun ya ku kira su on numbers da zamu display muku kan screen ku. If you need delivery service kuma, a ba ku delivery service. SS Beauty wai your number one zone for all your authentic beauty care and makeup accessories. A ku kasance tare da mu, mun komo ba da jimawa ba.